برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mun kwana cikin babin al'amru bil ma'ruf wan nahy munkar sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata, wanda daga kansa muka yi hutu, na karanta mana wata jumla daga littafin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta game da wallahu ta'ala bi rahmatihi. Idan za a iya tunawa, na kawo wani asari da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya yi shahidi da shi a Ihya'us Sunna, wanda ya ciro shi daga Muwaɗɗa ta Imamu Malik. Wannan shahidi shine faɗin Annabi Isa alaihi salamu: la tanzuru fi uyubin nasu ka'annakum arbabun wanzuru fi uyubikum ka'annakum abidun. To, in za a iya tunawa, na yi takhrijin hadisin, na kuma ɗan ja numfashi game da mawƙifin Albani game da hadisin da irin yadda ya mu'amala da hadisin ta hanyar da bata kamata ba. Na ciro jumlar maganarsa wadda ta zo cikin littafinsa mai suna Silsilatul Ahadith Da'ifa, daga shafi na 321 zuwa ƙasa cikin juz'i na biyu. To, ina yi mana bitar abin da ya gabata domin mun yi dogon hutu wata 5. To, a san inda muka tsaya, a kuma tuna abin da muka yi, sai mu ɗora. Mulakasin abin da ya faɗa, ba na magana kan janibin isnadi wanda ya ƙoƙarin raunana hadisin da ƙarfin tsiya zulman ba da gaskiya ba. Ina magana a janibin rashin ladabin da ya yi wa ma'aikin Allah, ko an ce ya yi wa Annabi Isa alaihi salam. Jumlar da ya faɗa shi ne: Allah iku bi misli hadhal kalami an yakuna mimma yarwi Ahlul kitabi an Isa alaihi salatu wassalam, walaysa annabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wai abin da ya kamata, abin da ya dace da wannan magana, wato wannan hadisi da shi Dan Fodi kawo cikin Ihya'us Sunna a babin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wanda nake sharhantar Algunya da shi, sai ce ai abin da ya kamata wannan hadisi dama ya zama daga irin maganganun da ake ruwaita gun Isa, amma ba irin maganganun Annabi Muhammad ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya rubuta a juz'i na 2 shafi na 321. Cha ita wannan magana yi abin da ya kamata dama ta zama daga irin maganganun da ake ruwaita su daga Isa, ba daga Annabinmu Muhammadu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mance da faɗin Allah la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ya mance da faɗin Allah la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ya mance da faɗin Allah ulaika allazina hadallahu fa bihudayhu muqtadi. Zuwa ƙarshe. To, na san dai a lokacin na bashi amsa, sai dai ba laifi a mu shimfiɗa don mu ɗora karatunmu na gaba kai. Amin ya rabbi. Na masa raddi a janibin isdilahi, raunana da yawa hadisi san rai ne, hadisi alal aqal a ce hasani ne, Amma abin da ya dace da hadisi a ce sahihi ne. To ba sai mun maimaita wannan ba, domin abin da ya shafi magana isnadi ne. To abin da yake muhimmin wanda nake jan hankalinmu kai shine tahrijin ma'ana, ba tahrijin isnadi ba. Ya hadisin yake? Ko kun tuna? Ya hadisin yake wanda yake cewa a wannan hadisi dama bai dace da annabinmu ba, sai dai Isa ya faɗi shi. Wannan haka ya rubuta bil lafzi. Abin da ya dace wannan hadisi ya zama daga irin riwayar ahli kitabi daga Isa, a ba riwayar annabinmu Muhammadu ba. Me hadisin har ake kyankyaminsa irin wannan kyankyami har ya mai da annabi Isa ya zama tozartacce, ya kaskanta irin wannan, har ake cewa yi zai iya aikatawa in shi ne annabinmu ne ba zai wannan ba. Wace magana ce a ciki? Ya kamata a ce kun kiyaye. Ila ka annakum arbab, barakallahu fik, ita ce. To kun ga kima zuwa da littafi gashi dai duk fadan da na yi ba littafin, duk fadan da na yi ya to ai na ga yan tsirari gashi. Allah tabarakallah, alai Murtala, malam Awwalu, Malam Muhammadu, to sai wa inda wani kuma in gani. To ga hukumar layi yau an yi abin kai, ina auliya'u Najjar, sai dai ka ɗauka a sai ko. To ala ayi hal dai Allah ku dinga zuwa da littafi, barakallahu, ga Najib da nasa shi ma, ga Malam Muhammad shi ma da nasa. Yau alhamdulillah wasu sun danji, an danji, an danji, amma da Allah ku dinga zuwa da littafi. Karatun nan ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan kuka tsaya kuka fahimci littafin nan kuka nakalce shi a yadda muke tafiya da karatun nan, wato fiqihu ne bisa mazahibu gaba ɗaya muke tafiya, ba mazhabar Hanbaliya bace kadai da take nan. Dan shi Shehu Abdulkadir ba Hanbali ne, fiqihun da yake nan a mazhabar Hanbaliya ne, duk da shi ma lokacin yana taɓo mazhabobi. To kun ga kuma ba mu tsaya kan Malikiya kawai ba da mu muke, muna taɓo duk matsalar take ta saɓani, in dai ba mai zurfin da baya buƙatar tattaunawa a irin wannan majalisan ba, ina ɗauko shi. To zuwa da littafin yana da kyau. Jama'a ku ji maganar gata, duk da shi Shehu Usmanu ya ɗauko ta ne daga tsakiya, ba dunassin ya ciro ba a Muwaɗɗa ɗin. Na ɗauko muku lafazin a Muwaɗɗa, waye zai kawo min lafazin Muwaɗɗan? Wannan ba Allah ya ƙoƙari ya ka lafazin Ihya Sunna. To amma lafazin na Muwaɗɗa kuma waye zai kawo mun? Saboda girman maganar na ci za ku yi haddata. Yau wanda ake kugen shine lamba ta ɗaya a sunna, yake yi wa annabawan Allah irin wannan nuni da yatsa, da mutane su dinga fahimtar agunwa za su karɓi addininsu. Talikin da zai iya duban Annabi Isa ya faɗa masa wannan kalma, wallahi ba amintacce ba ne, akwai cuta a ransa, wallahi al'azim bai cancanta a karɓi addinin Allah a hannunsa ba. Kuma ina ta nasiha nan Annabi Isa nan mai a hankali da kanmu game da Annabi Isa. Duk sharar da muka ɗauko mu ce mu zuba ta kan Annabi Isa, wata saboda ganin waya ɓata ran Kirista mafi yawa ita tafi, kamar misalin ƙasa da shi a martabarsa ta biyu da Allah ya aji shi. Wasu kuma saboda tallan kansu, saboda an ce zai dawo su tallata kansu a cikin mu zai zo, haka su kaskanta shi da cewa zai zo mu bashi ɗariƙa. To wallahi mu kiyaye kanmu da Annabi Isa. Hadisi yana nan a Bukhari, yana Muslim, cewa shi Allah ya waro ya gwama da shugaban halitta a cikin sharaɗin shiga aljanna. Sauran annabawa duka jumla za a yi gun imani da su, amma Annabi Isa sai ka ambace shi da sunansa. Bayan shahada bi anna Muhammadar Rasulullah, sai ka ce wa anna Isa alayhi salatu wasalam Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqa ila Maryam wa ruhun minhu. Yana Bukhari yana Muslim, sharaɗin shiga aljanna ne shi sai ka waro shi da ambato. Ba annabin Kirista ba ne, namu ne.
Irin kuskuren da nasu ba suka dasa kan Sayyidi Ali, har yau ya zama wai muke iya ganin za mu iya tafiya ba Sayyidi Ali, mun bawa Shi'a. To ai ka bar Muhammadiyar, ka bar musuluncin. Babu wanda shi kuma annabi ya waro a sahabbai sharɗanta imani da shi sai shi. Shi kuma annabi Isa ba wanda Allah ya waro ya ce bayan imani na jumla da sauran rusulu sai an waro shi da ambato sai annabi Isa. Dukansu gaba ɗaya jumla ake cewa la nufariqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Amma annabi Isa hadisi ya zo da ayyana sunansa a ware a keɓe shi kaɗai da sifofinsa. To ku duba ku gani. Tare da haka, amin ya rabbi, Albani ya iya ce wai wannan magana ne dama kamata ya zama a bakin Isa za a ji ta, ba a bakin annabinmu ba. To duk wanda ya faɗi wannan magana idan bai tuba ba, ba ruwan annabi da shi. Da farko ba a cikin ma addinin annabin yake ba, domin sharaɗi ne imani da annabi Isa kamar imani da manzon Allah. Na biyu, ba annabi ba zai cece shi ba. Duk wanda ya mutu kan wannan aqidar inda bai tuba ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai cece shi ba. Domin me? Ceto yana da ƙofofi guda biyar. Sai an shiga waccan, bulla waccan, bulla waccan, kan aje gun mai yin. Duk inda aka je ba a wuce ɗaya da kai ba, ba kai. Ta ƙofar Annabi Adamu za a shiga, haka ne? Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? In an je gun Annabi Adamu zai tura mu wata ƙofar ya buɗe ce ku shiga. Ita ce wacce? Annabi Nuhu alaihi salam. Idan aka je gun annabi Nuhu, shi kuma zai kuma ɗaukan mabuɗi ya buɗe mana ƙofa ta gaba ya tura mai ce ku yi gaba, ni ba zan ya ba, amma akwai a gaba da ni, ku tafi gun Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam shine zai buɗe ƙofa ta gaba ya ce a tafi gunwa Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa a je ya ce a tafi ina, ya ce ku tafi gun annabi Isa ɗan Maryama. Wannan da ka tsana, wannan da ka raina, wannan da kake cewa eh zai aika, in dai ka tubara ce a ruwaito a gunsa. To Annabi Adamu alayhi salamu, ku sani rata ta mataki huɗu ce tsakaninsu da annabi Isa, domin sai an je gun annabi Nuhu, sai an je gun Annabi Ibrahim, sai an je gun Annabi Musa, sannan kuma kowanne a cikin su yana itirafi cewa na gaba da shin nan ya fi shi a gun Allah. Wannan shine abin da na faɗa, na ƙalubalanci ɗaya daga hujjojin da nake da su kan cewa maganar da malamanmu suke faɗa mafi yawa san rai ce, cewa daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ba haka ba ne. San rai ne shiga cikin abu wanda bai dace shi a samu wannan ba cikin annaba a tare da mu bai dace ba. Nassi ya zo ƙarara daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai annabi Isa alaihi salam, sai Annabi Musa alaihi salam, sannan Annabi Ibrahim. Haka nassi ya zo daga manzon Allah. A yayin da masu ce muku daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim, ku ce me nassin su, a ina aka samu? Kawai kin in ɓata ran Kirista shine hujjar, a ɓata ran Kirista, kar a ce annabinsu shine nabi. To annabinsu ne? Tun yaushe suka raba gari da shi? Tun da suka canja littafin. Mu ne jama'arsa, ba su ba ne. Kuma me matsalar mu dan ya zama daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi Isa? Me matsalar mu? To bari ku ji me ya faɗa, me annabi Isa ya faɗa. Albani ya ce a wannan magana sai dai Isa ya faɗi ta, ba annabinmu ba. Me ya faɗa? Kun manci bakin yasa na ce a zo da littafi. To ba zo da littafi, gashi an mance karatu. Ga abin da annabi Isa ya faɗa kamar da Imamu Maliku ya rawaito a Muwadda. Kuma kusan wani abu, saboda girman magana, babi Imamu Maliku ya yi wa maganar, babi ya yi wa maganar ita kaɗai ce, kuma a babin ya wuce gaba ya wani babin. Amma Albani ya dinga cin zarafin maganar nan, ya dinga wulaƙan, ya zo ta kan isnadi da ƙage-ƙage ce bata inganta ba. Kuma wallahi billahi tallahi Hujjojin da na baku kan cewa sahihi ya ce, ko shi ya dawo bai isa ya ture su ba. Lokaci ya da ya kamata wani lokacin mutane in kana kaskatsin don umarnin da aka baka sai su dinga kuma aje kan har su dinga ɗauka wanda kuma ba komai ba ne fiye da kai. Idan na ji muku magana ga yadda take, ku daina shakku a kanta. Ba a kalar fata ba ne, ba a yanayin ƙasa ina aka haife ka ba ne, ba a kujera ba ne, waye kai ko yaranka ko shekaru ko ba a nan take ba, a nufin Allah ne. Idan na je muku magana ba haka take ba, to wallahi ba hakan take ba. Kuma duk tudun mai tudun da kake gani ba za ka san girman magana ta ba sai da shi zai dawo. Da wannan latsin da waɗannan yaran suke, manyan su wallahi suka ji magana ta ba za su yi ba. To wannan magana da ya rushe ta a isnadi da san rai sahihiya ce, alal aqalla a ce hasana, amma sahihiyar magana ce. An ka da isnadin ta fa, a ma'anarta kuwa gaba ɗayanta ma alqur'ani ce magana, gaba ɗayanta alqur'ani ne. Sannan ka dawo cikin sahihul ahadisi kafin da ita asihahu mutawatira, shine faɗin Annabi Isa kamar da Imamu Maliku ya kawo rahimahullahu ta'ala, la tuksirul kalama bi ghairi dhikrillah. To a nan ne tayi bakin jini a gun Albani magana. Allah ya yafe masa, Allah kuma ya yayi wa al'umma waɗanda ya tura a rami, Allah ya fito da su. Kun ji abin da ya jawo ƙinsa da maganar. Duk a 'yan salafiya ba wani aka jarraba da ƙin zikiri irin Albani dukansu. A nan haguwan mabin ban sau dubu da shi, don na taɓa ganin makala sai ne mai raddi kan zikiri, ta kai ga Bin Baz yana taka masa burki. A nan ma suka raba gari da shi kan carbi, don Bin Baz ya yarda da carbi, ya da cewa carbi abin arziki ne, amma ƙin Albani da zikiri ta kai shi ga cewa har carbi ya ce Kirista ne suka kirkiro carbi. Ƙiyayyarsa da carbi ba wani abu ba ne, saboda carbi yana taimaka a yi zikiri da shi, kuma duk duniya ba abin da ya tsana irin a yi zikiri da yawa. Ba wai shi yayi ba, wani ma yayi bai yadda ba. Wata musiba da aka jarrabe shi da ita. To daga nan ya tsani maganar cewa la tuksirul kalama bi ghairi zikrillah. Annabi Isa ya ce kul kuka yawaita magana in ba da zikiri ba, in dai ba zikiri za a yi ba to kar a yawaita magana, a yi shuru kawai, a karanta magana sai dai in zikiri za a yi. Fatakasuwa qulubukum, idan kuka yawaita magana ba da zikiri ba zuciyoyinku za su bushe. Allah ya san ana fahimta. To wannan shine dango na farko na magana da ya damu Albani, har yake cewa Allah ya tsari annabi, sai dai Annabi Isa, sai dai Isa, dan shi bai ci annabi ba ma Isa ya ce, wal iyazu billah. Amin. Dango na biyu, innal qalbal qasi ba'idun min Allah. Annabi Isa ce duk zuciyar take busasshiya to nesa take da Allah. Me mummuna a wannan maganar? Me mummuna a waccan ta farko? Har ake tsarkake annabi daga ya faɗi wannan magana. Annabi ya ce la tuksulu kalama bi ghairi zikrillah, ya ce Allah ya tsari annabi. Fataqsu qulubukum, Allah ya tsari annabi. Innal qalbal qasi ba'idun min Allah, Allah ya tsari annabi, sai dai Isa ya faɗa. Sannan ya ce la tanzuru fi zunubin nasi ka'annakum arbabun, kar ku dinga kallon zunuban mutane kamar ku alloli ne. Me ma'anar ku alloli ne? Allah baya zunubi. To shine tashbihin. Kar ku kalli mutane, zunubin mutane kamar ku ba ku da zunubi. An ji wannan? Mana kar ka dinga tsarkake kanka. To me mummuna a wannan maganar da har za a ce Allah ya tsari annabi ya faɗi ta? Annabi Isa ce unzuru fi zunubikum ka'annakum abidun, ku dinga kallon zunubanku kamar a matsayinku na bayi. Ka'annakum nan ba ta tashbihi bace, ta taqiqi ce, ai ala annakum abidun, a matsayinku na bayi.
Shi bawa dama al'ada ce tare da bawa ya ba daidai ba. To kenan in ka kalli kanka bawa za ka yadda kai mai yin laifi ne, amma in ka kalli kanka a matsayin Allah to ka gabarar da za ka yadda kana da laifi. Kun ga wannan ita ma magana ce mai kyau, akwai ta alƙur'ani. Sai ya ce mana annasu mubtalan wa mu'afa, mutane ɗayan abu biyu ne, ko wanda aka jarraba ko wanda aka tsare daga jarraba. Wanda aka ba lafiya mu'afa, mubtala wanda aka jarraba, Allah ka tsare mu. To biyun nan ya za a yi mu'amala da su? Annabi Isa ya ce shi mubtali ko mubtala iramu alal bala'i, ku ji kansu. Duk wanda aka jarraba da wani bala'i ba shewa za ka yi ba, ba murna za ka yi ba, tausayawa za ka yi. Dan me? Sadda kai ma za a jarrabe ka da bala'in ka samu tausayi da jin kai. Dan yau bala'i ya faɗa wancan kana murna, wata gobe kuma kai ne lambar da take bi. Karkai farin ciki da bala'i ya faɗa wa wani, a ka ji kansa, in ji Annabi Isa. Me mummuna a wannan maganar? Ca in an jarrabu wani bala'i ya faɗa wa mutum, kakkai murna, ka tausaya mai. Albani ya ce Allah ya tsari Annabi ya faɗi wannan, sai dai Isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ihmadullah ala alafiya. To mu'afa kuma wanda ba a jarrabe shi ba da masifa ko da bala'i, to shi kuma ya dukufa gun godiyar Allah, ya gode wa Allah bisa bashi lafiya da yi, ya gode wa Allah bisa tsare shi daga bala'i da yi. Me mummuna a wannan? Ban ji kun amsa ba. A'a, ko kuma kun ji cewa Allah ya tsara annabi ya faɗa. Magana ta yi muni, wai Allah ya tsara annabi. To kun ji kalmar ga ta iyakarta kenan, ku duba mu wadda za ku gani iyakar magana kenan. Amma ya iya yi bugi ƙirji ya ce wa Allah ya tsara annabi wannan magana, Allah ya tsara annabi ya ce ku yawaita zikirin Allah, ko ya ce kar ku yawaita zance, faɗi banza faɗi wofi, Allah ya tsare shi. To jama'a, a nan muka kwana wata 5 baya, yau gana Allah ya dawo da ni zan ɗora. Masu murna ya tafi ya tafi ya tafi, to kuma gashi ya dawo. A karatun da na yi mana, in za a tuna, na ce mana bayan taharijin ikayar da na yi a isnadi, na ce kuma za mu yi taharijin ta a ma'ana. A cikin waɗannan kalmomi da Annabi Isa alaihi salamu ya faɗa, wacce ce wadda Annabi bai faɗa ba ake nema masa tsari? To bari mu biyo su. Amin, saboda ma'aiki. Magani yanzu idan muka bi, shin haka ne? Wannan maganganu ne na katobara wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ba zai yi irinsu ba sai dai Isa, ko a aka tobarar ta mai magana ce Annabi ya yi su. To bari mu yanzu mu koma inda Allah ya ce mana mu koma. Me Allah ya ce mana? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To za mu koma ga ila Allah war rasuli, mu ji me za su ce kan wannan. Amin ya rabbi. Mu ɗauko, amin ya rabbi, ya Allah ya Allah ya Allah. Mu ɗauko ɗangwanta na farko, shine la tuksirul kalama bi ghairi dhikrillahi fataqsuwa qulubukum. Shine abin da Annabi Isa ya faɗa na farko. To ita wannan magana ta la tuksirul kalama bi ghairi dhikrillahi akwai ta alqur'ani. Akwai ta alqur'ani. A ina take alqur'ani? Mu koma suratul nisa'i, ma ga inda Allah subhanahu yake faɗa sifofin munafiƙai. Allah ka tsare mu. Duk wanda ya duba cikin aya ta 142 zai ga wannan magana. Allah yana bayanin sifar munafiƙai. Jama'ar Annabi, na sha gaya muku, ina daɗa jaddada muku, Allah ya fi ƙin munafiki kan kafiri.
Allah ya fi ƙin munafiki kan kafiri, kuma azabar da za a yi munafiki ta fi ta kafiri. Yawwa, inda mai musu to da aka muza ku gaya mu. Ina sifar munafikai? Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sifar su ta ɗaya mukhada'a, yaudara. Idza atumina khana, shine khada'a ay khana. Wa idza qamu ila salati qamu kusali. Ba sa sallah da zuciya ɗaya. In dai ba a bakin titi ba za a yi sallar ba za su yi ba, sai dai an yi riya yura'unan nasa. Ita ma kanta sallar sai an samu ta awalaja gane nai ehe, kuma ku kalla irin yadda nake iya yin da nake a yin din na fi ku iyawa. Yanzu duk da hakan ba ku yadda ni ne akan gaskiya ba. To ai Allah ake son ya gani. To sifa ce ta nifaka wannan. Kai ba za ka yi sallah ba sai a dandali, sai akan kusurwa, sai a onas kwana. To wannan sifa ce ta nifaka. Idza qamu ila salati qamu kusali yura'una nasa. Sannan wala sifar ta ƙarshe wala yazkuruna Allah illa qalila. To shine abin da Annabi Isa ya faɗa. Ga Allah yana faɗa duk mutumin da ma shi Annabi Isa Umar kamar shawara yake barwa. Can kar ka yawaita wata magana in ba zikirin Allah ba dan ka zuciya ta bushe. Shi ku Allah ma gashi narkoki. Za a ga kamar a magana Annabi Isa ma an samu sassauci. Kamata yi ta zafafa fiye da yadda yi ta, domin yadda Allah ya yi ta nan da zafi yayi. Shi Allah ba shawara yake ba cewa kar a yawaita magana ba sai zikiri. A cewa yake ma ai duk wanda ma bai yawaita zikiri ba munafiki ne. To dan Allah wannan fikira ta Annabi Isa ce? Ba magana Allah ba ce? To sai ya faɗa yayi har ma Allah ya ce yana sai dai Allah ya faɗa, amma Allah ya tsara Annabi, sai dai Allah ya faɗa. To ai Allah gashi shi ma ya faɗi ta. Idan da zan ɗauko ayoyi da suke magana kan shagaltar da harshe da wani abu ba zikiri ba taɓewa ce, to za mu ɗau lokaci. Amma misali kawai za mu bayar, tunda na faɗa mana cewa shi Tahqiqul Munya ba fa wai ai yanzu ba Tahqiqul Munya muke ba yanzu. A'a, yanzu virisarsa ce. Idan na tashi buga shi zan zuba duk irin abin da na sa rariya na tace dan kar a dinga dankara tunaninku, za a zuba a ciki. Amin. Da yanzu wannan mujalladai ukun da suke hannu a yanzu mujalladi uku ne, amma in an tashi buga su in Allah yadda sai sun kai shida. Sa kai mujalladi shida. Duk da wani tunani ya zo min, idan na ba ku kuka tafa kuka yi taifin na kwamfuta na muƙaddima na Tahqiqul Munya, ina tunanin a wannan tsakanin ba za mu yi saurin buga su ba. Saboda mutane ya kamata su san girman wato abin da ake gabatarwa, da yawansu za a yi abin su amfana da shi, kuma sai su zo su dinga lacca suna cewa su cin mutunci. Mafi yawan masu cin mutuncin nan to wallahi ɗalibta suke a abin da nake fitar musu, mafi yawansu. To yanzu su ɗin jira suke yi Tahqiqul Munyar ta fito su yi wasu siya, kuma su zo suna lacca suna zagin mutane. Ya kamata mutane su dinga tsoron Allah. Wannan abu ne wanda ke haramtacce. To kun ji wannan ayoyin suna nan da yawa, bari mu isu da wannan. Sai dai a ba zan ƙyale abin da ya zo a suratul baqara ba, domin me? Suratul baqara ta fi kowace sura bayanin nifaka.
Duk maudu'in ta bayanin munafikai ne. Gu biyu Allah ya magana kafirai, amma maudu'in ta dukkanin munafikai ne. A tun daga aya ta 8 har ta 74, in banda ayoyi guda biyar, duka maganar munafikai suke. Gaba ɗaya maganar munafikai Allah yake yi. Daga kan ta 8 zuwa ta 74 sai da ya faɗi sifa 15 ta munafikai. To ko kun san sifar farko ta munafikai wadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ita ce sifar wato hida'in nan wanda yake cikin waccan surar, hida'i, yaudara. Ta ƙarshe kuma ita ce sifar bushewar zuciya saboda rashin zikirin Allah, qaswatul qalbi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ka tafi har zuwa summa qasat qulubukum, shukran jazilan. Summa qasat qulubukum, summa qasat qulubukum min ba'di zalika, inji Allah. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika wa hiya kalmi aw ashaddu qaswatan. Alqur'ani yana bayanin sifar karanta zikiri ta munafikai wanda yake faɗa a can, yulazikun la illa qalilan yukhadi'una. Aya nan ta zo ta faɗi cewa wannan yana haifar da kasuwa ko bata faɗa ba? Ga ta ƙarar Allah yana faɗa. Da ya jero sifofin ya ce ƙarshen abin da nifaƙa take haifarwa ƙaswatul qalbi. Ashe ba magana Annabi Isa bace. Kakku yawaita zancen banza zuciyarku ta bushe. Magana Allah ce. Domin Allah ya faɗa karanta zikiri, yawaita zancen banza sifar munafikai ce. Ita kuma sifar nifaqa ƙarshenta bushe ta haifar da ƙaswatul qalbi. Haka lissafin ya zo. Yanzu wanda ya ce Allah ya tsara annabi ya faɗi wannan magana, kaga bai yadda a harshen annabi Allah ya saukar da waɗannan ayoyin ba kenan. Domin gashi abin da annabi faɗa, Annabi Isa faɗa, su yi wannan shi wannan ayoyi suke faɗa. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Dan tabbata wannan, mu koma cikin Zukhruf 36 zuwa 37 magani ba ma qaswatul qalbi ba, gaba ɗayan dukan cututtukan zuciya, amradul qalbi gaba ɗaya, duk wata cuta da ka iya samun imanin mutum a zuciya tasa, an san daga shaidan take. Haka ne? To shi kuma shaidan me sinadarinsa wanda ga shi yake haifar da ƙwayoyin cuta a duk wata zuciya? To shine nace a duba Zukhrufu a gani, aya ta 36 zuwa 37, sai aga Allah ya ce wa man ya'ashu an zikirir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Asalin ma cutar gaba ɗaya ba wai kasotar duk wata cuta ta saba wa Allah asalinta karanta zikirin Allah ne, in ji Qur'ani. Duk da kaga shaydan ya iya maka rada ko ya maka busa a ranka ko a zuciyarka ya samu tasiri, babu yawaita zikiri ne. Wa man ya'shu an zikirir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Asalin yadda shaydan ke samun dama kenan, karanta zikiri. Yanzu waccan magana ta Annabi Isa, ta Annabi Isa ce, ba magana Allah bace? Ta karanta zikiri yana busar da zuciya, shi ga abin da Allah yake faɗa. To bari mu aje ayoyi saboda yawansu, mu tafi gun wanda ya fi kowa sanin ma'anar aya. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mu ji shi sallallahu alaihi wasallama da ya fassara wannan ayoyi, kuma ita kanta waccan kalmar ya faɗe ta kamar yadda mu shine ƙudurinmu, ko bai faɗe ta ba kamar yadda shine ƙudurin Albani. To bari mu ɗauko mafi tsarkin littafi a duniyar sunna, ko in ce mafi ingancin littafi bayan littafin Allah, amma a mafi yawan mawdu'ai, ba a duk mawdu'ai ba, A mafi yawan mawdu'ai shine Bukhari kitabur riqaqi. Ma nuran ka koma gida ka duba kitabur riqaq, babu hibzul lisan. Shi Bukhari ma babi yayi sunansa hibzul lisan, kiyaye harshe, are harshe. Ku ji fa yadda Annabi Isa ke magana kan a kula da harshe, kan a bar shi sasakai ta faɗi banza faɗi wofi, sai dai zikiri. To Bukhari babu ya aje sunansa hibzul lisan, kiyaye harshe. Me Bukhari yake faɗa? Sai fara da dama kan buɗe da aya, sai fara da faɗin Allah aya ta 18 cikin Qaf, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da ita ya buɗe. Ku ji wani iktibasi. To iya nan a tsaya kawai, magana Annabi Isa bata fito ba. Allah ya ce duk wani lafazi da zaka furta ya aje mala'iku biyu da suke gadin lafazin nan dan ka san me zaka furta. Ca nake an yi haka dan ka kiyayi kanka gurin furtawar. Sai Annabi Isa ya ce a daina faɗi banza faɗo fi aiwaita zikiri. Ta dace da wannan ko bata dace ba? Me aibin a ciki? Aibin shi ne shi baya son ai zikiri, baya ba za a yi ba. Wannan musiba har ina. Kuma ku kula duk na tare da shi ba sa zikiri, ba sa zikiri, sun kuma tsani a yi. Eh, amma ban suka zauna musu, ina gaba dan mala'ika Allah ya huwace mai ba sai ya gaji da rubutu billahi. In banda da huwacewar Allah ko mala'ika suka fara musun nan na jaraba sai ya gaji da rubutu, sai ya mance wani abu, to an huwace mai. Sai Bukhari ya faɗa a hadisi na 6,000 a duba da 300 ko kuwa da 430 a 6477 ga abin da Bukhari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba kuma Bukhari shi kadai ba, Muslim ma 2988, Ahmad dan Hanbali 7174, Tirmidhi 2314, Ibn Majah a Fitanu 3970, Hakimu a Mustadraku, Ibn Hibbana a sahihunsa, Baihaqi a sunanunsa, da wasu da yawa. Me suka ce Annabi ya ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, innar rajula la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san fayahawa biha fi nar jahannama 70 kharifan. Annabi ya ce da sahabbansa bil ula, sannan nahnu bil thaniya, sannan dukkan al'umma. Yace yake cewa a gaya mana mu kiyaye harshe. Mutum yakan furta kalma da yana ganin ba a bakin komai take ba, amma sai ta yi ƙas da shi harifi 70 a jahannama, a cikin garwashin jahannama. Duk harifi ɗaya to zango uku kenan na matafiya. Zango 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 uku harifi ɗaya, ka ce sau 70 an wuce Legas. An wuce Legas in a tafi ake to a ce ma tsaya iya Legas ɗin, tun daga nan har Legas kana nutsewa a garwashi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce to akwai kalmar da mutum zai furta ta jawo masa wannan, shi bai ɗauke ta a komai ba, amma za a dilmiya shi a garwashin jahannama ya ta tafiya sa kharisi fi kharifi 70 kalma. Sai Annabi sa ce a kiyayi harshe, sai yawan zikiri, ka a dinga faɗar barkatai. Ba ta zo ɗaya ba wannan magana da waccan. Ashe Annabi ya yi ta. Sai ya ce a'a, ni ai yawan zikirin da ya ce ni shine ba na so. Sun ce to kuma Tirmidhi hadisi na 2412, Ibn Majah 3974, Bukhari Adabul Mufrad, Ibn Asakir, Khatibu, Nawawi, ga sunan barkatai. Ga abin da Annabi ke faɗa: kullu kalam ibn adama alaihi la lahu, kullu kalami ibn adama alaihi la lahu. Duk abin da ɗan adam zai furta da harshe musiba ce kansa, ba alheri ne gare shi ba. Duk abin da ɗan adam zai furta da harshe musiba ce, ba alheri ba ne, illa sai dai kawai abin da zai zo nan gaba. Na ɗaya, amrun bi ma'arufin, umarni da alkhairi, nahyun an munkarin, hana mummuna, au zikirullahi, ko zikirin Allah. Duk wani lafazin ba waɗannan ba musiba ce, kakkai.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Khairu babu irin zikirin Allah. Ko dai ka faɗa laifi ko kai shiru. An da magana Annabi Isa ko ba da ba? Wannan bai mun ɗauka magana nan ta Annabi Isa ce, Annabi ma ne ya faɗi maganar. Hadisi ne kuma hasani. To jama'a, sai nake cewa a nan mu auna da hankalinmu. Annabi Isa yana cewa la tuksiru kalama bi ghairi zikrillah fatakasuwa qulubukum. A inji Annabi Isa alaihi salam, in mun ɗauka ma maganar tasa ce shi kadai, sai shi kuma ma'aiki ce kullu kalam ibn adama alaihi lalahu illa amru bi ma'rufin aw nahyun an munkarin aw zikrullahi. To me ce Allah ya tsara annabi? Allah bai tsara annabi ba, dan gashi ya faɗa shi ma. Allah ya tsara annabinmu, to Allah bai tsare shi ba, domin ba abin neman tsari ba ne a ce karkai wani abu na magana in ba zikiri ba, sai na larura. Ba ana yi magana ba, amma ana nuna a karanta ta, a karanta ta. Abu Hamidul Ghazali bayan ya kai duk makamin da ya kai, daga baya ya gane ba inda ya je. Ya kai ya tumbatsa da in ya zauna ba ɗalibai ne gabansa ba, malamai ne. An ce yana zama tsakanin faƙihi da mutakallimi da ulama'ul usul da ulama'ul furu'i, sama da mutum 300 su zauna. Kowane ɗaya in yi ƙaraji ya isa duniya ilimi, sukan sama da 300 su zauna a gabansa. Amma a wannan marhalar ya haɗu da Yusufu Saj, dare biyu suka yi da shi, ya kaɗaita da shi, ya lallasa shi, ya tanana shi, ya gane bai san komai ba. Ya ba zama ya tafi dawa, ya ɗau hanyar suluki ta haƙiƙa. Sadda aka yi ayarin waɗanda ake ganin za su faɗa ya ji su je su dawo da shi, ya zara zoben hannunsa ya rubuta baituka ya naɗe a takarda, ya ce a kai wa sarkin Susa, wanda shi ne ya aika da manyan hakimai su taho da shi. Ya ce to a ba shi haƙuri, a ce ga amsa ta ya karanta, ba zan iya tahowa ba. Kad kuntu abdan wal hawa maliki fasirtu hurran wal hawa khadim. A da bawa ne ni ga wani abu sunansa san rai, amma a nan da na kaɗaitar nan a kogo na zama ɗa, na mai da san ran bawa, ina talasa zuciya, ina yi mata yadda na ga dama a nan, a can ita ta dinga yadda ta ga dama da ni. Don haka kad uttu bil uzlati musta'anisan min sharri auladi bani adami. Yace na fake da zaman kadaita dan in tsira daga sharrin ɗan adam. Amma waɗanda suke cewa dan me dan me, ce ya la'imi fi tarkihim jahilan udhriya manqushun ala khatimi. Ya wanda yake ganin abin da ne ban daidai ba, ga zobe naka karanta. To da aka duba zoben sai aka ga naƙashi, wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aktsarahum lafasiqin. Ashe kenan wannan ita ce khulasa. In ma ilimin ka bai kai ka ga wannan ba, ilimin banza ne. Ya kai ka ga karanta magana da yawaita zikirin Allah. Shi kuma zikirin Allah nan ita ce hanya guda ɗaya da Allah ya yarda a sadu da shi ta kanta. Ku kula da duk waɗanda za ku ga suna faɗa da Allah da na Allah, za ku ga ba su zikirin Allah. Kuma shi ne mamba'in mutuwar zuciya, shi ne ma da Ummul khaba'is a mafi yawan rigingimun da ake da sunan addini a yau. Wallahi al'azimu mutuwar zuciya ce daga bushewarta saboda rashin zikiri. Shi ne shi Qaribullahi Sammanu Abu Salih yake faɗa, la talum bir raqsi abdan zakiran innahu wallahi min aibin bari. In turid ya sa'i an tashrabaha lazimil azkara waqta sahari. Lazimil azkara, in kana son ka sanya abin yake ce ba a saninsa a takarda, sai dai a ɗanɗano, sai a aiki. Shine luzumin zikiri waqtis sahari, lazimil azkara waqtis sahari. Yace kayi haƙurin rage bacci da daddare.
Musamman sanda yake cewa Allah ya sauko ɗin nan, su suke zaton sauko yake. A'a, wata walima yake yi. Wanda suka ɗanɗane ta daga waɗanda suka hora idan su cikin dare, su suke ba da labarin wannan walimar. Ya ce bi hudurin sun maƙasdin sadiƙin ba da ha lumni idza lam taskuri. Amma zikirin ga sharuɗansa, ya zama bi huduri qalbin, bi qalbin zai hudurin gairu la'i, ya zama cikin huduri Allah ne a ran ba waninsa ba. Sun maƙasdin sadiƙin, ya zama da gaske kake. Yana daga cikin ma'anar yi da gaske, kakka zama ɗan kasuwa a ibada. Akwai yan kasuwa a ibada. Tafiya an ce tafiya, ai ba ma ka tunanin kai ɗai a yi ma goma, kawai ka cancanta a yi nake. To irin waɗannan su ne dakarun fada. Wannan kun san ko a fada za ku gansu da kaya iri-iri. Fadar duniya ba, kaya da kuke gani kala-kala ba wai don kwalliya ba ne ko ado, daidai makamin irin cancantarka da irin yadda zuciyarka ta dake a tafiyar, daidai irin kayan da za ka sa, musamman a daɗin. Akwai waɗanda a fada a da, ina ce muku fada ina maganar da ne, yanzu ya zama gargajiya, amma akwai waɗanda a da kayan da za su sa ma ba za su sa irin wannan kayan ba, sai ana dafa musu naman kuturu suna ci, sannan ma za ka shiga cikin wannan ayarin da za su sa wannan kayan. Kun san a fada suwaye? Wataƙila su ma mutan fada yanzu ba su duba littafin Shehu Abdullahi Zangi ba, shi yake wannan bayanin. Da yake al'adar ta tafi ba ita tun zuwan Bature. Kayayyakin wannan akwai waɗanda su masu sa kayan da kuturu ake musu miya don kasu yi tsoro, kasu yi jin kai. Da wani haɗe-haɗe ake yaɗawa da naman kuturu, kuma ga cokan ɗinsa, wai don kaka zaci ci ne na daɗi, ka cokan ɗinsa da kayan cikin tumbin ake sa duka a dafa shi gudansa. To a banza za ka ji ana cewa mutum an je filin daga juya bayansa ana ta zuma ruwan kibiya, ya tuɓe taiɓarsa filin Allah tanyar, ya juya a ta mai ruwan kibiya. Ko maciji ya ratsu fada tana zaune, a samu wanda zai naɗe shi kamar awarwaro ya tsinke kansa ya tauni. Kai ka san mutum ne iri na irin ka ba zai wannan ba. To da wani abu, to a tafiyar ma a fadar Allah akwai daki-daki. Akwai waɗanda ba sa maganar mi goma mi ɗaya ai goma mi goma ai ba sun wuce wannan. Rabi'a ta shiga cikin wannan, domin ta kai matsayin da ke cewa julluhum ya abu duka min khawfi narin wa yarawna an-najata hazzan jazila aw li an yaskunu al-jinana fa yahzaw bi qusurin wa yamtasu Salsabila. Tace waɗannan bayi ne, yan daudu ne waɗannan masu bin ka dan ka ce akwai 'yan mata kyawawa, akwai ruwa mai zaƙi da ruwa mai sanyi da 'yan itatuwa masu daɗin ci suke bin kai, ce wannan ba bayi ba ne. Laysa li fil jinani wan nari hazzun, da wuta da aljanna duk ba sa gabana. Ana la'auta gibi hubbi badila, kai nake so ni, kai nake so, ba na tsoron wuta, ba na son aljanna. Wasu ya ce ai Allah ya ce fattakun nara, ce kuma ya ce wa iya ya fattakun, fattakun nara da ni da kai ake, wa iya ya fattakun da sun Rabi'atul Adawiya ake. Kuma ni na ga da idan nan na ga wanda ya hau wannan makamin. Muna karatu a Iraki, an sako missile daga America da yadda ki an Rashid Hotel muna ciki, wani majazubi shi kaɗai yawan duk wanda yake gun ya gudu ya shiga rami, inda aka bashi aka dakatar da shi. Ya ce ƙala li iyaya, shi na muku hirar, ya kama sifika da kuma ganinsa ake ma wani shiri-shiri, nan kuma ya zama shugaba. Wannan ya je ya curba kansa, wannan ya je ne aka ce ana ta mamaki yadda kowa gudu ya datar da shi a gunnan, da gilasai sun faffashe a jikinsa, da ruwan abin nan da ya tsanke na famfo yana ta sheki, yana zaune bai tashi ba. Sannan aka zo kuma aka yayyabe ana mamaki, shine ya faɗi baituka, qala li iyaya qultu bala kaifa li bil ahd in sa'ala. Ya ce min iyaya, na amsa masa, in ya tambaye ni ina alƙawari me zan ci?
Yace jalla an saruhihim wa ala yakfini iyahu in nazala. In menene bil firari falali illa an in ashartum bil firari falali illa an ashira bila. Rabi'atul Adawiyya tace jilum ya abuduka min khawfi nari wa yarawna an-najata hazzan jazilan aw li an yaskunu al-jinana fa ya'zu bi qusurin wa yamtasu Salsabila laysa li fil jinani wan nari hazzun ana la abtagi bihi bi badila. Wanda ya san ka yake san ka baya san wani tare da kai. To da haka nan duk abin da yake kawo irin wannan al'amura mutuwar zukata daga raya su da ambatan Allah har rigingimin da ake. Allah da zukata za su ɗanyata da tsoron da zikirin Allah, da tsoron Allah ya toshe ƙofar saɓani da yawa. Ya jama'ar annabi, wannan fikira ɗaya ce za mu tsaya kanta wadda annabi Isa ya faɗa, Albani ya ce Allah ya tsara annabi ya faɗi ta. Shi ne ya ce kar ku yawaita magana sai da zikiri kawai, in ba haka ba zuciyarku za ta mutu. Albani ya ce Allah ya tsara annabi ya faɗi ta sai dai Isa. To za mu biyo sauran a karatu na gaba insha Allah, kowace kalma mu ji shin hakan ne Allah ya tsara annabi kamar da Albani ya roƙa, ko Allah bai tsare shi ba, da haka ba amsa Albani addu'arsa ba. Wannan shine abin da muke da yaƙini akai. Mu ba ma cewa Allah ya tsine yadda suke faɗa, ba ma cewa ɗan wuta yadda suke faɗa, Allah ya san ɗan wuta. Ba ma cewa kafiri ne dan suna faɗa mana, sai dai mu ce an ɓata. Kuma haka ma tare da irin duk kalmar da ake gaya mana, mu muna iya cewa ma Allah ya ji rai. Domin ni na sha faɗa, yau duk wanda ya shiga aljanna ban da matsala. Na rage ina mamakin ka shiga wa Allah aikinsa. Kai ba kai ka gina aljannan nan ba, ba ka da ɗanin ko farcen susa a ciki, kuma ka ce da Allah dole sai kun yi tarayya gun tsara yadda za a shiga. Wanda ban taɓa ganin kankan ba irin wannan. Ka yi addu'a, in ji malam yana ce mana ni iyakata abin da nake fata in ganni na shiga, sai na shiga ne sannan zan yi laliban waye bai shigo ba. Allahu akbar. Shine alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ta. Amma tsana ta kokawa da kai ga dan aljanna, kai kanka baka san dan ina ne kai, amma ana ta rigima da kai, ana rarrashin ka dan Allah kai haƙuri a hada kai, ka ji shakki. To kai haƙuri a hada kai da kake awa, ka haƙura a haɗa kan nan maslaha kanka ce. Amma wallahi duk ihunka duk cika bakinka baka isa ka ce da Allah ga wanda zai shiga aljanna ga wanda ba zai shiga ba. Daga mu ya abin da muke jama'a, mu fito da kuskuren mai kuskure mu yi bayani, amma ba ma cewa ga dan wuta ga dan aljanna. Kuma wannan kuskure da Albani yayi ba zai hana mu ce Allah ka ji kansa ba, domin me? Idan Allah ya ga dama ya ji kansa mun cutu. Kawai fatanmu dai abin da ya dasa ɗin na daga wannan ɓatan Allah kuma ya ganar da al'umma su daina cutuwa da abin. Amma mu ba farin cikinmu ba ne don Albani yau annabi Isa wannan tsagiranci a ce Allah ya danƙe shi da abin ya babbaka shi. Don Allah ya yafe masa ya sa shi aljanna, ba mu da wata matsala, musamman Allah ya amsa addu'armu ya zamana an gane da jama'a batan sun daina bin su akai. Har Ibnu Taymiyya duk wannan cin mutuncin da ya'yan manzo Allah ba wai muna son mu gan shi ba ne a wuta, mu dai muna son a gane kuskuren sa ne a daina bin kuskuren. Allah zan murna ina haɗu da Taymiyya aljanna, zan taya shi murna. Kun yi shiru ko? Saboda aljanna ta ku ce. Ya za a sa masa shi a gidanku ko? To ya muka iya ta Allah ce. In ya ga damar sa shi sa shi zai. Muna roƙon kuma ya sa shi. Abinda muke roƙon Allah da ya ganar da mutane kusakuran da ya yi su daina ɓata da kusakuran. Amma idan Allah ya shirya ya ji kansa ya shiga aljanna, kuna da matsala? Mu dai mu shiga, kuma fatan mu mu zama a can benen sama, yana can na ƙasa ƙasa shi kuma.
Wa muka samu?
Abubakar Siddiq.
To masha Allah, ga as-siddiqul akbaru Abubakar. Nawaye naka ne? To barakallahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin alhaqna bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaushe aka haife shi? Bana nan ɗin nan?
Gab da aka suna.
To ban da labari kuwa. To Allah ya Allah dayyaba. Allah ya dayyaba.
Ce akwai wani bawan Allah ya zo daga Bagwai don ya ga malam, a hanyar koma kuma ya hatsari. Shi aka yi zuwa sunansa Abubakar.
To ya hatsari yana ina ne? Amma akwai ɗaya daga ‘yan uwa da ya hatsarin mota, yana roƙon addu'a, mutumin Bagwai. Ya yi hatsari ya karye a ƙafa. Allah ya ba shi lafiya. To, za mu jumla saboda yanzu mun bar ƙofar bukatun buɗe da yawa. Na? Eh, sharifi ba, lalle ya wajaba ko in wa ba, ai ba ni kaɗai za a yi gaisuwa ba, dukkan ku ne. Ya wajaba in gaisuwar sharu. Domin dai kun san sharu duka, sai dai ba dole ku san sunansa ba. Ɗan dattijo mai son karatu ya haura 100, amma da shi muke karatu. Kuma za ku ga sau da yawa sai ya zo nan ya bani hannu mun gaisa tukun, za ku ji na cewa sharu sharu sharu. To sannan ya je nemi gu ya zauna. To ina can Allah ya masa rasuwa, a aka yi jana'izar sa bana na. Allah ya ji kan Sharif Ibrahim, Allah ya gafarta masa. To daga Sokoto ne, mutanen Shehu ne, jikan. To masha Allah, barakallahu. To wannan hadari ne. Kakansa shine sarkin yaƙin Shehu Usmanu na farko na zamanin rayuwar Shehu. Wannan ya gaji yaki wannan. Amma yaƙin na jihadi ba, ba yaƙin ta'addanci ba, na ɗaukaka kalmar Allah. To Allah ya sa ka gaje shi, mu ma Allah ya sa mu gaje su.
Malam Nura addu'a, sati 13 yana
Barakallahu. Sati 13. Ai Malam Nura jarumi ne wannan. Allah ya saka ma da alkhairi. An gaya mun ya riƙe makaranta da bana nan, to shi ma Allah ya riƙe ya raya bayansa. Na.
Wani Jihar Kano, sai bawan Allah ya damfare mu da ₦120,000.
To.
Wato aiki ake ɗauka sai aka karɓi kuɗin marayu. To shi ne sai muka ga bari mu fara kasuwanci domin mu dinga ɗaukan
Ana yi da ita.
Eh, kawo nan Kano sai yaran mu su za su yi kuɗaɗe.
Nan
Shekara ba ana ta shari'a har yanzu abin
Allah ya warware, Allah ya warware saboda ma'aiki, Allah ya warware saboda ma'aiki. Na. To muna wa mutanen Gano maraba da zuwa, domin Malam Awalu ya ɗebo iyalinsa duka gaba ɗaya don su zo maraba da dawowa. Muna musu sannu da zuwa, da kuma ashe tana nan ma na ji nema gaisuwa matarka. To Allah ta'ala ya ji kan mamatanmu, amin ya rabbi. Eh, ga Al-Mustafa shi ma yayi biki bana nan, to ya zo yayi qara'in ziyarar zikiri da bi ba. To Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Jama'ar annabi da masu buƙata da marasa lafiya da mamata, duk za mu yi musu jumla addu'ar mu, mu gaya wa Allah ya yi wa kowa abin da ya dace da shi. Ma'ana marasa lafiya ya ba su lafiya, waɗanda suka rasu ya sa su a aljanna, masu buƙatu na alkhairi ya biya. Shi kuma jikan sarkin yaƙi yana da wata buƙata da yake roƙon addu'ar jama'a, Allah ya taimake shi akan ta, to Allah ya biya buƙata. Allah ta'ala ya biya buƙatun mu baki ɗaya, taimaka mana saboda ma'aiki, salati ga annabi. Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya ba da alkhairi, Allah ya kaɗa fitina saboda ma'aiki, salati ga annabi. Wa ya kawo wannan?
Yan rijalil wannan.
Shab abin nan.
Sautul kafi.
To.
Rikodin ɗin duk da suka yi ne aka
Aka kawo? To barakallahu na. To na kusan shi dan taurin Muhammadiya ko? Jarumawan Muhammadiya. Ai mala alaba. Na san shi wallahi. Yanzu ya rasu? Ya bana nan? Allah sarki mutu lalle ko wanda da ku ga ban sani ba. Kuma Muhammadi ne, irin dan tauri ne na ma'aiki. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama.
Mahaifin Mustapha ba a nan.
Kwarai kuwa, shi ma Allah ya masa rasuwa, mahaifin Malam Mustafa Bana nan, Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa. An yi salati?
Na'am. Aiwa annabi salati.
Fil alamin innaka hamidum majidun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ta'ala ka share hawayenmu, ka biya bukatunmu, ka tsara mutuncinmu, ka zama gatanmu. Abin da ya fi ƙarfinmu kai mana maganinsa. Masu neman mu da sharri da kaidi da makirci, Allah kai mana maganinsu. Wanda za su shirye ka shirye su, wanda ba za su shirye ba ka mai da sharrin su kansu. Kai mana maganin musibar zamani ta zahiri da ta baɗini saboda girman ma'aiki alaihi salam. Allahumma bi rahmatika ummana. To Allah ya ji kansa, ya samu rasuwa ta yaro a gunsa Muhammad al-Kabir, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnah tawaffana wa anta radin anna. Ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fillahi ta'ala ahya'an wa amwatan wa likaffati al-muslimina ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya dafa ma. ‘Yan uwa, an kawo zikirin nan da aka yi na ranar Juma'a na gani na bidiyo, ga nan Malam Musa yana siyarwa a waje, Malam Musa mai kaset. Kuma yau akwai lacca da ake yi ta zagaye a unguwar Dala. Eh, har karatun an kawo gashi nan wajen Malam Musa. Akwai lacca yau a unguwar Kwanar Dala. Malam Alhaji.
Karatun littafin sharhin gunya kenan kuka saurara tare da Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasulu da ke Tukuntawa gidan maza. An yi wannan karatu ranar 6 ga watan 12 2015 miladiya. Kamar kullum ni Auliya Allahi Recording Center ne ɗauko muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme na akan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan sarkin ƙofa nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.